Faɗa mini ni kan ku nawa ne matana?
Tabbijan. Mu huɗu ne mana baban Kausa, Jamila da Aisha, Zainabu, Maryamu, ga mu gaban ka da sanyin safe.
To ku yi zugum ku saurare ni, dan zan sake guda biyu yanzu. Na musu alkawarin maisowa, amma sai masara ta sauko.
Haba mai gidan mu, kar ai haka, komai ya tashi ai zai sauko.
Wallahi dole ne a yi haka in ba so kuke in yo sanko ba. Tsabar karo da tsadar gari din na yi baki kamar ɗan ɗinya. Wace ce ni bara ta ce mini ba ni da kirki duk tsufana?
A a a a, ba ni ce ba, zagin miji ba halina ba.
To duk mai ci da yawa a cikin ku yau ita zan kora a gidana.
Ni kam na daɗe da tsoke ciki na tun kan dare ya dawo rana.
Kiran nan da za ni gona ma fa kamar na ji Aisha kin ce mini Allah ya ƙara zafin rana.
Wallahi mai gida ban ce ba, ba ɗan fari uban yayana. Ai sai dai in maka fata na kairi in kai ma ruwa idan ka dawo.
Ai ruwan zafi kika kai mini rannan ba kuma a lokacin sanyi ba.
To mai gida a gafarce ni, ba za na ƙara ganganci ba.
Ke Hannatu, saboda kin rena ni, wato kin manta wane ne ni. Na shimfiɗa ina hutawa kashin kina hawa bayana.
To mai gida abinka da dabba ya zan yi ko suna hannuna. Ai musu afuwa na roƙa musu ba za su ƙara ganganci ba.
Yau duk zan sake kuma in huta in bar faɗa da mai shinkafa. Ni cadi zan wuce daga nan mako za na samu ɗan sauƙi can. Ke kuma Jamila na zo kanki, ‘yar kan zagi gwanar jan baki, har za ki kyala dutsen guga bare ya babbake kayana.
Wallahi ba da niyya nai ba, amma mai gida a gafarce ni, ba zan ƙara babbake kaya ba.
Na lura Binta kin rena ni, kin daina ƙaurace wa fushina. Sai